Suka ce a'a. Aljanna ita ce gaibu? Suka ce a'a. Wuta ita ce gaibu? Suka ce a'a. Alkiyama ita ce gaibu? Suka ce a'a. Allah shi ne gaibu. Ɗungurungun kenan. To duk waɗannan gaibukan Allah ya nuna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, duk waɗannan gabaki ɗaya. Abu na farko da Allah ya fara nuna ma gaibun ta alkiyama da aka tashi, ba ma alkiyamar mutane aka nuna manzan Allah ba, sai aka nuna ma alkiyama ta annabawa. Idan ka ɗauki Isra'i na Annabi Muhammadu, ka ɗauki iya Isra'in kawai, tafiya ce kwana 40 aje, kwana 40 a dawo akan doki. Manzan Allah ya a cikin minti ɗaya, minti ɗaya. Allah ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Allah ce li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. An gane wannan aya ta taro abubuwa masu ilimi da yawa. Allah ce dan mu nuna ma wasu ayoyi mu. To da Allah ya tafi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka je Baitul Maqdisi, duk mu datse komai, ba bayanin Isra'il za a yi ba, agun za a ɗauka kawai. Da aka je wannan waje, mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam ina riƙe da ma'aiki a hannunsa. Manzo Allah ya ce ya Jibril, tunda muka toban gugu mafi kyau da ado da faranta rai kamar wannan kwarin ba. Annabi ya ga wani gun kore, wani gun fari, wani gun ja, kuma iga tudu da kwari guda 40 so 41, haka manzo Allah ya gani. Ice gun na faranta rai. Sai Jibril ce eh ya ma'aikin Allah, Allah ce zai nuna ma wata aya a nan. Jibril i canza jikinsa, ƙasansa ya zama balarabe, saman kansa ya zama mala'ika, da i gaba sai i juye, sai saman jikinsa i koma balarabe, ƙasansa sai ya zama mala'ika, ya rinka tafiya ta kas ta kas akan fiffike ikai ika a wannan kwarin na Baitul Maqdis. Sai zo ya rungumi Annabi Muhammadu, sai ya hau da shi kan dutse, sai ce ya ma'aikin Allah, kalli tudu da kwarin nan. Annabi yana kallo sai ga sun daddare, Larabawa, Yahudawa, Nasara, duk sun fito sun jeru. Duk wanda ya fito sai ya cire ƙasa a nan ɗin bakinsa, ya cire ta idonsa, sai ya kallo ma'aiki, ma'aiki sai ya kallace shi. Da suka gama fitowa sun jeru ras, Jibrilu sai ya riko hannun ma'aiki, sauko da ya izo kusa da su. Su ta ma'aikin Allah, wannan shine Annabi Ibrahim, wannan ɗansa ne Annabi Ishaqa, wannan ɗan Annabi Ishaqa ne Annabi Yaquba, wannan ɗan Annabi Yaquba ne Annabi Yusufa, wannan ɗan Annabi Yusufa ne Annabi Afarasim alaihi salatu wassalam. Ya Muhammadu, wannan shine Annabi Zakariya, wannan ɗansa ne Annabi Yahaya. Ya Muhammadu, wannan shine Annabi Musa, wannan ɗansa ne Maisha bin Musa. Ya Muhammadu, wannan shine Annabi Dawuda, wannan ɗansa ne Annabi Sulaimana. Ya Muhammadu, a taƙaice ne ya gaya masa annabawan nan da 'ya'yansu gabaki ɗaya. Sannan ce to ya ku annabawan Allah, wannan shine ma'aikin da kuke ta faɗarsa, kuke share hanyar zuwansa, wanda Allah ya ce in ba ku faɗe shi ba zai shafe ku daga cikin annaba baki ɗaya. Ya Muhammadu, wannan a littafinsa ana gaya maka ram, wannan a littafinsa sunan ka Barkalot, wannan a littafinsa sunan ka Madu Madu, wannan a littafinsa sunan ka Tsaba Tsaba. Wannan a taƙaice duk ya gaya ma'aikin Allah. Wannan annaba gaba ɗaya suka rungumi Annabi Muhammadu, suka haɗa kai da shi, suka ɗan yi jim kamar minti 2, sannan suka wara. Annabi zai tafi, Annabi Ibrahim ce a'a ya babban ɗana, ba za mu barka ba sai mun samu albarka ka. Ice ai kun samu. Ice a'a, akwai albarka ka da muke so. Jibrilu ce to ya ma'aiki, ai mun sallah raka'a bima. Annabi ya shige nan, annabawan da suka mutu aka tashe su suka bi Annabi Muhammadu sallah, mala'iku suka bi bayan su. Manzon Allah ya ja sallar raka'a biyu. Da aka gama sallar, ijiyo igaggaisa da annabawan. Sai Allah ya ce to kar su koma makwancinsu, a kai su sama ya mata ado, dan in manzon Allah ya zo irin ka ganin irinsa. Su ne annabawa, domin ya saman ba annaba gaba ɗaya mala'iku ne, amma sai Allah ya saman ado da annaba dan a faranta Annabi Muhammadu ransa. To ga yin darajar da tafi wannan.
Mutane su mutu annaba a tashe su dan kai, a girmama ka, ai wa hanya ado saboda kai da wayannan annabawan, to sai manzon Allah. To wannan kenan, mu datse iya nan. Wannan alkiyama ce ta nan duniya da Allah ita sa dan ya nuna manzon Allah kuma ya nuna masa. To kaga an ce gaibu alkiyama ce, to gashi ya gaibin annabawa ya gani. Shi sa duk annabin da iwa fati ya rasu, ana tone shi a ko ina ya rasu, ana kai shi Baitul Maqdis. A nan za a tashi alkiyama, a nan za a kafa hisabi, a nan za a je sirati, a nan za a tafi aljanna ko a yi wuta, a nan Baitul Maqdis wannan na duniya da muka sani. Duk littafin da ka ɗauka abin da zai gaya ma kenan. To a nan kuma aka tashi alkiyamar annaba manzon Allah ya gani. To annabi Allah subhanahu wataala ya ce a kai shi dan su gana, ƙarshe mu datse sun haure sama ta bakwai. Ka san daga saman saman bakwai wani kuma hijabai ne baki ɗaya. To a ƙarshe duk wani hijabi ma aka datse shi, sai da ma'aiki ya je wani waje sai ya tadda ainihin wani mala'ika mai girman halitta. Ice wallahi da Allah zai ce da mala'ikan nan haɗiye duniya, wallahi da ya haɗiye ta kamar inda ɗayan ku zai ɗau alkama isa a baki ko ruwa ta tafi, saboda girman halittarsa.
La ilaha illallah.
Sai gan shi yana auna ruwa a wajen, sai annabi ya ajiye goshinsa a ƙasa, yace ya giyatal mustaghithina, ya mai taimakon wannan izo neman taimako, ya ubangijin al'arshi mai girma, ina so ka taimake ni in zance da wannan mala'ikan. Mala'ikan ya ce ya Ahmadu, ya Muhammadu, ilayya a ƙabil. Tun Allah ba shi umarni yi wa Muhammadu magana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan awon ruwan ya juyo kan manzon Allah.
Sallallahu.
Ce ya ma'aikin Allah, fuskanto gare ni. Annabi ya je gunsa, ya ce wane ne kai a mala'iku? Ce ni ne Mika'ila. Yace sa'altuka billahi lillahi ilallahi, zan tambaye ka dan Allah ka biyan saboda Allah.
Allahu Akbar.
Yace tambaye ni. Yace kai me yasa Allah ce ma Mika'ilu? Dan me Allah ya ce da Jibrilu Jibrilu? Dan me Allah ya ce da Israfil Israfilu? Dan me Allah ya ce da Azra'ilu Azra'ilu? Da Allah me Allah ya ce da Maliku Maliku? Yace da Durwan Durwan. Dan me ya ce da Munkarun Munkarun? Yace da wana kirun wana kirun? Yace ya Muhammadu, me yasa kai mu wannan tambaya? Yace ina so in na koma duniya duk abin da aka tambayan akan kudurar Allah sai na ba da labari da shi. To mu ɗauki nasa kawai. Sai ce Allah ya kira na Mika'ila, ni ne abin awon ruwansa. Wannan ruwan da ka gani ina auna shi ne, sai in ɗora shi akan girgije, girgijen ɗora shi akan iska, iska kuma haɗa ta da mala'iku akan inda Allah yake so a yi wannan ruwan. Sai ce to Mika'ila, a cikin ruwan nan nakan ga walƙiya in ji tsawa, me yake haifar da wannan? Yace eh ya ma'aikin Allah, idan an ɗora ruwan akan girgije, an ɗora girgijen akan iska, mala'ikun za su tafi. To idan ruwan zai wani gun, sai mala'ikun su ce kai nan za ka yi, shine sai ka ji rugugu sama tana tsawa. Magana ce ta mala'ika yake daka wannan ruwan tsawa. Yace wannan walƙiya kuma haƙorinmu ne, garin magana in yi fito sai ka ga walalai, haƙorin mala'ika ne. Kai a ji tsoron Allah, ka ji fa. Yace to a wannan ruwan wani abin yakan faɗo, duk abin da ya doka ya lalata shi zama bakin ƙarfe. Yace eh, yammu ne mu mala'iku, garin magana in yanyi su fito ƙasa to sai zama bakin ƙarfe, duk abin da ya doka sai ya lalata shi. Yanzu wannan mala'iku Allah ce ku yi kaki ku tofa duniya yaya.
Subhanallah. Ha.
To ai ka gani, to yansa ya tsallo guda ɗaya ya zama wannan yaya kuma. To shi sa kullum arzikin Annabi Muhammadu muke ci, arzikinsa muke ci.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ƙyale mu kawai, ina da mala'ikun da wallahi ɗaya ne zai tsawa kowa ya mutu. Allah sai ƙyale mu. A ƙarshe wannan mala'ika dai a taƙaice, dama na ce ɗaya za a ɗauka, an ɗauki nasan da yawa. To mu datse. Ya yi gaba, yana yin gaba, sai ya tsaya a nan, yana tsayawa sai ga shimfiɗa doguwa ta azurfa ta to ba kowa a tare da ita. Tana zuwa ta ce arka alayya ya Muhammad, hau kaina. Manzo Allah sai ya hau, sai ta tayi, sai ta shiga da shi wani hijabi. Yace duk abin da yake gunga baki ɗaya hayaki ne, hayakin ko baya shiga ido na. Haka muka rinka tafiya ta ciki ta ciki ne ta ganin kudura ta Allah a jikin hayakin. Sai da muka je ƙarshe, muna zuwa ƙarshe sai shimfiɗa ta yi ƙasa da ni.
Sai wata shimfiɗar ta fito tana zuwa ta ce hau kaina ya Annabi Muhammadu. Ice na hau na daidaita, ta shiga da ni cikin wani haske, duk abin da yake gun haske ne. Da muka je ƙarshe ta ajiye ni a nan, wata ta fito ta ɗauke duk abin da yake gun shi kuma duhu ne. Ita ma ta kai ni ƙarshe ta ajiye ni, sai wata zo ta ɗauke duk abin da yake gun shi kuma ruwa ne. Ice ruwan baya taɓa ni, keta shi kawai nake, ina ganin gabana, in na ɗaga sama in ga sama, in na ga ƙasa ma kuma in ga ƙasa, kuma tsakiya ta ruwa ne, amma haka nake tafiya a cikinsa, kuma ruwan ko rigan ma'aiki bai taɓa ba. Ice ƙarshe muka keta. A taƙaice abubuwan da yawa duk annabi ya shige wannan fadojin. Ice sai ga mu a hijabun samdaniya, inda Allah ya kansa kira shine Allahu As-Samadu, sarkin da kowa agunsa yake nema, baya buƙatar komai agun kowa shi Allah.
Allah.
Daga nan muka je zuwa hijabin baƙa'i, inda Allah ya kiran kansa wanzanjen sarki ne. Akwai bayanai da yawa ne, amma duk datsewa nake. Daga nan ice wata shimfiɗar ta fito ta kai ni har zuwa hijabin wahadaniya, kaɗai ta Allah kenan. Daga nan muka je zuwa fardaniya. To da muka je fardaniya ne sai shimfiɗar ta tsaya a nan, ita ba a sama ba, ita ba a ƙasa ba. Sai na ji a setin gabana an ce hijabi ɗauke kanka da kanka tsakanina da tsakanin masoyina Muhammadu Rasulullahi. Ice sai na ga wani hijabi kore ya yi dama, wani hijabi fari ya yi hagu, sai na ga tsakiya yana wani hayaki hayaki, yana tirritir ya yi damdam. Sai na ji a ciki an ce ya Ahmadu ya Muhammadu udun minni ana rabbuka, kusanto guna, ni ne ubangijin nan da na tura aka kawo kana. Manzo Allah ce kawai sai na zura kafa ta cikin hayakin nan, cikin tirritir ɗin nan, ina sakawa sai aka zare hankalina, aka zare zuciyata, sai na ji ni saroro kawai. Ice ina ji na a wannan hali, sai na kuma ji an cewa udunu minni ana rabbuka, kusanto guna man, ni ne Ubangijinka. Annabi ce na sake ɗauka kafata na kuma matsawa. Ice wallahi duk sawu ɗayan na taka tafiya shekara 500 ce. Ice da ne na uku sai aka dani da hankalina da zuciyata. Sai Allah ya ɗauki hannunsa biye durƙudar sai ya ɗora a kafaɗata. Sai na ji wani irin sanyi. Ai ina jin sanyi, sai ya ɗauka kai na sama, sai na ga babu sama, babu ƙasa, ba gabar da yamma, ba kudu, ba arewa, ba tsakiya, ni ma Muhammadu babu ni a wajen baki ɗaya.
Hai. Allahu Akbar.
Shi ne ake cewa Allah ya shiga jikin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san abin hikima kuma, ko manzon Allah ya ɗauke Allah ɗin.
Ya ɗauki Allah. Allahu Akbar.
Na faɗi wannan wani yake cewa a na ce a Allah ya kan dutse ma baka yi magana ba. Ba a duniya ba ne Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani.
Gaskiya.
Duk abin da Allah ya hau kansa lalacewa abin yake, amma Annabi Muhammadu ya je fadar Allah, Allah ya tajalli a jikinsa kuma ya ɗauke Allah ɗin.
Ya ɗauki. Allahu Akbar.
Allah ya shiga jikin Annabi Muhammadu ya ɓace. Ice ni kaina wallahi babu ni a gun. Na kalli jikina sai na ga babu ni, Allah ya shiga jikinsa. To a nan duniya Annabi Musa lokacin da zai je ya karɓo alƙawarin alluna na attaura, tsaya ka ji. Allon attaura, ka san attaura allo allo ce, allo ce guda tara. To zai je ya karɓo wannan allo a wajen Allah inda suke alƙawari kenan, a dutsen Ɗuri Sina'a. Sai ce Haruna ka tsare yan bani Isra'ila, zan yi kwana 40 kan in dawo. Annabi Musa ya tafi, yana tafiya. To dama akwai Musan Samiri, sun yi zamani da Annabi Musa, wani wali ne da ƙarshe zama kafiri. Shi Musan Samiri Allah ya hore masa la ilaha illallah, ya hore mai ita ƙwarai da gaske.
Muhammadu Rasulullah.
Sai ta kai in Jibril zai zo duniya gun Annabi Musa yana kallon sa. Rannan da izo iga inda ya rinka dira, Jibril ya ina dira, Musan Samiri sai gugun yana motsi yam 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 kamar tsutsotsi. Sai ya danki wajen, sai ya samu fata, sai ya zuba ya daure.
Sai kai ɗakin sai ajiye, sai ga wannan fata tana tsalle tana daro tenan tenan. To da Annabi Musa ya tafi karɓo wancan alkawari, sai ya fito itara bani Isra'ila. Sai ce da su ina Musa? Suka ce ai baya na ya tafi alkawari. Ya ce kai, amma ban ji daɗi ba da ban same shi ba. To abin da za a yi, ina zuwa. Sai ya je ɗauko wannan rayuwar wacce ya ajiye a ɗakin take tsalle-tsallen nan. Ice duk wani mai azurfa da dinariya ya kawo, suka tara da yawa, ya narka ya ɗan maraƙi, ya gayyace su ranar Litinin da aka cika. Sai ce da su to ku sani wannan fa Ubangijinku ne, ubangijin Musa ya manta bai gaya muku ba, gashi baya nan. Ya za a? Suka ce sai mu bi. Ce to ku bi shi. Da aka faɗi gaban ɗan maraki aka yi sujada. Dan da ya fasa addubura ɗan maraƙin ya ɗauki wannan rawar ruwan iwaɗa a ciki. Da ya ce waye kai, sai ce ma, sai ce kun ji ko Allah ne. Abin kuma su ba su da hankali. Sai suka bi. Annabi Musa idawo ransa a ɓace, ya kama gashin kan Annabi Haruna. Wannan duk Allah ne yake ba mu labari a cikin Alkur'ani mai tsarki. Ya kama gashin kan Haruna, ya kama gemunsa, ya jawo gabansa. Sai ce ya ɗan uwata, kada ka zarge ni, wallahi abin da isa ban kula su ba, kar in kula su min yaƙi, ka zo ka ce na raba kan bani Isra'ila, shi sa na ƙyale. Annabi Musa sai ya gano wani abu, sai ya nemi gafara wajen Allah tsakaninsa da ɗan uwansa. Ina Samiri? Aka ce baya nan. Suka ce to kai Musa, wai Allah nan ka taɓa ganin sa? Yace a. Suka ce ka je ki nuna ma kansa, ka zo ka gaya mana dan mu ji daɗin bauta masa. Wannan ta sa Annabi Musa da ya je munajati ce Ubangiji ina so in riƙe ka abu guda huɗu. Allah ya ce ya Musa, me zaka tambaye ni? Ya ce ya Ubangiji, me yasa baka cin abinci? Allah, me yasa baka da ɗa? Allah, me yasa baka bacci? Allah, ina so in ganka. Kaga abu huɗu kenan. To mu ƙetare uku, mu ɗauki wanda muke magana a kansa. Shi ne wanne na ganin. Allah ba mu labari ya ce rabbi arini anzur ilaika, Allah nuna mun in ganka. Sai Allah ce ya Musa, dutsen Turi Sina a gefensa akwai wata ƙaya, tsakanin dutsen da ƙayar akwai wata ƙofa kamar faɗin ƙofar allura take. Allah ce ka kallaci wajen, zan shigo ta wajen, in har ki tabbata a dutsensa to za ka gani. Annan Musa da rawani da hularsa da takalminsa da jubbarsa i koma gu ɗaya takura izirawa kun ido, me yake so ya gani? Allah ya bullo ta wajen. Kaji ya ce rabbi arini anzur ilaika. To Allah baya katse annabi. Kaga da ya ce lan, an ce amma ba ta ya kore har abada ba ne. Shi yasa kalmar larabci tana da matsala. In ka ce lan a ƙa'ida to har abada ba zai gani, to ko ba haka ba ne. Kai ma za ka ga Allah ran alkiyama, bari Annabi Musa mai zance da Allah. A'a, duniya ake nufi, lan tarani, ba za ka gani ba a nan duniya, walakin unzur ila aljabal, amma kai kallo zuwa dutsen Turi Sina'a, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. In na hau kansa ita tabbata ina nan a dutse, to za ka ganni akan dutsen. Ay falan ma tajalla rabbuhu aljabali ja'alahu dakka, ay dakkan madakukan, haka dutsen yi zama. Ka ji fa, ya zira ido ya gani da Allah ya bayyana akan dutsen. Wa ya gaya mana wannan wajen ne? Allah ne yake faɗa cikin Alkur'ani. Falan ma tajalla rabbuhu lil jabali, da Allah ya bayyana akan dutsen, ja'alahu dakka, isanya dutsen radaddagagge, ai dakkan madakukan, fulawa ma ta gazar-gazar sai an kuma nika ta. Haka dutsen fa ya zama, duk bishiyar da take dajin yi sai ta faɗi ƙasa. Dutse ya narke, dabobi suka suma, tururuwa a gidan ƙasa ta mutu, saboda Allah ya tajalli a wannan dajin. Wa kharra Musa sa'iqa, Annabi Musa ya tsalle ya faɗi buɗe su ba a nan. Saboda me? Can gashi Allah ya kiran manzon Allah ya je ya gan shi, har ma ya tajalli a jikinsa, kuma ina nan a Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma ga Annabi Musa a nan ya roƙi ga Allah, Allah gashi ya bayyana amma bai iya ganin sa ba. Saboda me?
Sai malamai suka ce saboda shi Annabi Musa shi ya nemi ga Allah, shi kuma Allah ya nemi Annabi Muhammadu izo igan shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaji?
Kauce, ha ga masu abin
Ka san ko yaya? Allah ne ce zo ka gani, shi kuma wanda ya ce Allah nuna mun kai, kaga da bambanci.
Gaskiya.
To a taƙaice Annabi alaihi salatu wassalam a wannan wajen Allah ya tajalli da shi kuma ya ɗauke Allah ɗin, shi ne hikimar abin. Sai Annabi ice, ya Ubangiji, aina ana? Ubangiji na ina nake ne? Sai Allah ce an tafi bisadil unsi, kana kan wata shimfiɗa wacce ne Allah zan yi hira da kai. Annabi ya ji Allah ya ce mai kana kan shimfiɗa ta, kuma da takalmin kaba a kafan manzon Allah, aka ce takalmin duma ne. Yace fa a hawaitu an akala ana ali, sai na juya in kuɓe takalma na, Allah ce na fadarsa. Sai Ubangiji ya kira ya ce dus ala bisatina faqad atakar na'una.
Kai da takalmin kamar tsarkake.
Ta ko kan shimfiɗan mu da takalminka, yardan mu ce ta zo ma da kai da abin da kuke tare na tsarkake ku. Shi yasa da takalminsa wallahi ya taka fadar ta Allah. Annabi Musa akwai inda Allah da zai gana ya ce faka la'ana alaika, kwabe takalmanka a can Musa. Duk Allah ne ba mu labarin Alkur'ani wannan. Kaga kwari ne cikin daji ne, ƙasa ce da duwatsu da bishiyoyi, amma Allah ce faka la'ana alaika Musa, kwabe takalman a can ka zo nan in gana da kai. Jefa da takalman, bai ma koma ta kansu ba, kawai sai zarce, bai ɗebi takalman ba a ɗaya ba su. Sai da zo gida Jibril ce ga takalman ka, Allah ce a kama. To amma shi wannan da takalmin ma zai kwaɓe, aka ce a basu basu, tawo da su. Ana nuna mana matsayi da kima ta manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Namu daban da nasu.
Dan Allah ka ga yin gaibu kuma akwai gaibun da ta buka ga Allah?
Babu.
Ko akwai?
Babu.
Ba wata gaibu fiye da ka je ka ga Allah. To gashi Annabi Muhammad ya ga Allah, hadisin Abdullahi dan Abbas da aka tambaye shi yana tsaye, sahabbai suka ce ya dan Abbas, Annabi ya ga Allah? Ice wallahi ra'ahu, wallahi ra'ahu hatta jalasa, har ya jaraba ta zama. Shi Abdullahi dan Abbas, ka san sahabbai in sun yi jaraba ba sa buge-buge, kawai mallakar kansu suke, sai su zauna kawai su zuke mallakar da suka yi. Mu ko saboda rashin ganin abun, su ga abun ne suna kallonsa, mu ko ba ma ganin abun. To kaga a ƙarshe ya ce wallahi ya gan shi, ya gan shi da idansa wannan yake kansa, ni da manzan Allah yake gayan wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma an san baharul ilmi ne, Annabi ya goya shi a bayan jaki ya zazzaga masa ilimi. To wannan iga Allah, wace gaibu kake nema kuma tana ina gaibu?
Babu.
Allah ba shi ne gaibu ba, ba shi ɓoye kansa ba. Duk nan na ce kun ga Allah zai ce da ni ya gan shi?
Na.
Babu.
Babu.
Amma an yi imani da shi. To ya kira manzon Allah ya ji ya gan shi. Har ma da ake cewa ya ma'aiki kamar ya ka gan shi, ya ce a'a, ido ba ta ganin Allah. Wani abu da za a kwatanta ko a musulta ba zai kasi fa Allah ba. Yace amma ku sani na ga Allah baya motsi kwata-kwata.
So.
Shi kuma baya rashin motsi.
Baya. Allah. Allah.
Ka ji ba? Shi baya motsi, baya rashin motsi.
Allah.
To ya yake? Ice shi ko ba kawai bishiya ba ne, ganyen ta ya motsa itacen ta baya, ba haka Allah yake ba.
Na.
To ya yake? Ice haka na ce muku kawai ku tsaya iya nan.
Shi ne.
To kaga wannan tana daga cikin gaibu. To Allah ya nuna manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To mu shige nan, dama ba bayanin Isra'il ake ba. Annabi Muhammad ya taho ya zo gun Jibrilu ya riƙe hannunsa, ya je gun Durwani da shi, ya ce ina mai tsaron aljanna? Durwani ce gani, ce to ga Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ce ka nuna masa aljanna da abin da ita da a cikinta. Aka riƙe hannun ma'aiki aka shiga da shi aljanna. Aljannar sai ta rinka begantuwa zuwa ma'aiki.
Domin ita kanta yankin hasken manzon Allah ce.
La ilaha illallah.
To da ma'aiki ya shiga sai ga matattakala guda bakwai. Ya ga matattakalar farko kana takawa, kowane iri ne kai, a cewa da ne kai dan haka, to Allah zai baka tsawon annabi Adam zira'i 60. Duk dan aljanna akan tsawon annabi Adam yake shiga aljanna.
Mm.
Kana taka kawai sai ta ƙara tsawonka. In gurgu ne kai, gurgunta a ranar ta fita, sai ta miƙe kawai. Duk wata muni na jikinka sai ya fita a ranar.
Mm.
Matattakala ta biyu kana takawa sai Allah ya baka kyau irin na Annabi Yusuf ɗan annabi Yaquba, jikan Annabi Ibrahim.
Mm.
Duk ɗan aljanna ina shiga aljanna kyan annabi Yusufa. To kyan Yusufa shi kuma kyau guda 10 ne Allah ya halitta.
Mm.
Ya ɗauki guda ɗaya ya raba annaba da mala'iku da mutane da tsuntsaye da dabbobi gaba ɗaya, tara aka bi annabi Yusufa.
Mm.
In kana so ka kamo sai ka haɗa kyan halittu su tara an bai mutum ɗaya sannan ya kai kyan annabi Yusufa.
Mm.
To duk ɗan aljanna da wannan ke ike shiga, haka manzo Allah ya ce.
Sallallahu
Matattakala ta uku kana takawa sai a baka ɗabi'a tatacciya tsarkakakkiya irin ɗabi'ar annabi Muhammadu.
sallallahu alaihi wasallam.
Wato duk ɗan aljanna ina shiga aljanna ɗabi'an ma'aiki. Matattakala ta biyar kana takawa Allah subhanahu wa ta'ala sai i baka siffarsa wacce take a nan duniya da ba taka bace, ta Allah ce.
Mm.
To a nan sai ya baka. Kanawa sai a ce to za ka shiga aljanna, za ka dawwama har abada ba mutuwa.
Ba mutuwa. Allahu akbar. Allah ka sa muna daga ciki.
Kaga shi kenan Allah ya ɗauki wata siffarsa ya baka.
Mm.
Manzo Allah ce da Allah zai ce shiga aljanna, amma idan kai shekaru adadin ƙasa za ka fita, yake wallahi sai ka fita.
Mm.
Akwai ranar da za ka fita. Amma sai Allah ce shiga har abadan abadan kawai shi kenan. Domin shekaru ma rubuce su ake.
Mm.
Ka san aljanna babu rana, babu wata, ba taurari, babu tulu irin wayannan fitulun na Allah ne duk shi ya dasa da hannunsa. Shine biyadul qudrati. Komai tsarkakakke ne na aljanna, don Allah ne ya gina ta da kansa, ba mala'iku ne suka gina ta ba. To matattakala ta biyar kenan, Allah zai baka rayuwa har abadan abada. Matattakala ta shida kana takawa za ga a cikin aljanna kamar yadda na faɗa ɗazu, ba gun da za ka tsartar da yau. Shi sa duk ɗan aljanna ana shafe masa addubura. Ba za ka ga mazi ba ko fitsari ko wadi ko mani, babu a jikin ɗan aljanna.
Mm.
Kuma annabi ce in kai jima'i da matarka a cikin aljanna za ka kwana 40 baka sa inda kake ba.
Mm.
Yace ku yi haƙuri da nan duniya, ku bi Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Baya kun yan daƙiƙoƙi kaɗan, ka je ka samu a gun Allah tsarkakakke matabbaci kuma.
Amin. Mm.
Sannan matattakala ta shida, kowane ɗan aljanna ɗaya ana ba shi mace 50,000. 50,000. Kana da gidanka, kowane gida ɗaya akwai ɗaki 50,000 a gidansa, a cikinsa ɗaki 50,000. Sannan kowane ɗaki ɗaya akwai gado 50,000. Kowane gado ɗaya shimfiɗa 50,000 ce a cikinsa.
Mm.
Allah mabuwayi ne, komai mayalwaci ne na Allah in ji baka. Shi sa manzo Allah ce wallahi kowa da za a bashi duniyar nan, aljanna tana nan kamar ba kowa a cikinta. Sai Allah ya kago mata, ya kago maza, sannan a cika aljanna.
Mm.
Aka ce to wuta fa, Allah ce zai cika wuta da aljanna, to wuta kuma ya za a yi? Yace Allah yana ɗaukar kadaminsa, shine kafarsa ta iko ta mulki, dora akan wutarsa, sai ta rinka kat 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 kat, ta yaku ne ta haɗe. Sannan Allah ce inna alaihim musada.
Mm.
A ɗauko mukullin a kulle, a narka, a rufe, shi kenan ba wata magana.
La ilaha illallah. Allah ka sa muna da rabo.
Kaji shi duk wanda Allah ya tsaro shi musulmi ne, ya gode wa Allah.
Alhamdulillah ya Allah.
Aljanna tana can tana jiran ka. Duk wannan yan matsalolin da kake gani wani ibtila'i ne na daban da Allah ya wanda ta wannan ne jarrabawa ce dama, ta wannan ake cin jarrabawa a gun Allah.
Alhamdulillah ya Allah. Mm.
Na ƙarshe, kamar in na faɗa ɗazu, mala'ikun Allah su ne za su zamo Yaranka a cikin aljanna. Su za su nuna masu ce wannan itacen duba ne, in kana son canja kaya tafin ne dannawa za ka yi, da ka danna sai ka karu, sai na jikin ka ya fito wani shigo. Ka san aljanna ba ya cire riga, ai kai aiki. Allah hana ka aiki, za ka cire riga ka dan me za ka cire ta?
Allahu akbar.
Takawa za ka yi ka danna, wallahi sai su fito su goma. Dama ko ba dauda a jikinka, dan aljanna baya dauda. Amma dai ka canja ado shikenan. Kuma aljanna duk juma'a canja kanta, fentinta canja kansa da kansa yake. Kuma dan aljanna baya zuwa gun dan aljanna ita baya nan, ba zai ba. Kana zuwa icen nan na duba da ka danna sai a ce ma gashi. In jirgi kake so da ka danna sai ya fito, na ƙasa kake tunani ko na ruwa ko na sama kake buƙata.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Ba tunanin faɗuwa ko shan mai ko gyara, babu, na Allah ne.
Allah mun gode. Allah ka sa muna da rabo.
Annabi ya ce duk abin da kai na jin daɗi a nan duniya Allah ya tanade shi a aljanna, kai dai kai haƙuri da biyayya ga Allah, zaka je ka same shi.
Allah ka ba mu iko.
Amin. To wannan kenan. A ƙarshe annabi ya gaba, yana yin gaba a cikin aljannar sai ga tufa ɗuma-ɗuma guda huɗu, kowace tufa guda ɗaya murfi ne da ita kamar ƙubba. Sai kama murfin ɗaya buɗa, sai ga mace kyakkyawa. Ice ke matar waye? Ta ce ni mata Abubakar Saddiƙu ce. Ce to ya ki fito, ga gidan Abubakar can tafi ki shiga. I buɗo tufa ta biyu, i ga mace irin ta farkon, ke ba? Ta ce ni wata Umar ce. Ce ya ki ga gidan Umar can tafi ki je ki shiga. Idan ya tufa ta uku, i ga mace kyakkyawa irin ta farko, ke ba? Matar Usman ce. Ce ya ki ga gidan Usman can je ki shiga. Ya buɗe ta huɗu, sai ga Fadima yar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya mamaki ƙwarai da gaske. Shi sa gidan ma'aiki abin mamaki ne da shi.
La ilaha illallah.
Da ya buɗa sai ga Fadima, sai ce ke ya sunanki? Ta ce sunana Fadima. Sai ce to ke matar waye? Ta ce Allah ya aurar da ni ga Aliyu dan Abi Talib da shekara 1000 kafin ka aurar da ni a gunsa a duniya.
La ilaha illallah.
To ka ji fa shekara 1000, to ta girma annabin kenan ko koya aka yi?
Sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Ta ji gidan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To babban mamaki annabi ya ce wallahi mayafin da ya batta da shi tana bacci a nan duniya shi ya ganta da shi a cikin aljanna.
Allahu akbar.
Kaga abin da mamaki.
Allah ka tarfa mana albarkacin Fatima.
Allah ya ƙara mana san ahlul baitin nabi.
Amin ya Allah. Amin.
Kaga a ƙarshe annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya gani kenan. Sai ce to ya ki zo ki ga gidanku. Da ya rinka nuna mata gida ɗaya ba, sai da ya nuna mata gida guda 70 irin wa'ancan gida duwa, ya ce wannan dona ki ne, amma ba shi ne fanakin ba ma, sai kin je gaban Allah da kansa zai baki naki.
Allahu akbar.
Ita Fadima yar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san a mata kaf ba mace mai darajarta. Duk matar da Allah ya kaga tun daga Hawwa, dan wata rana annabi yana zaune a gida, sai Fadima ta shigo. Tana shigowa sai ya miƙe tsaye, yana miƙewa irin gume ta, ya zaunar da ita akan cinyarsa, ya buɗe bakinta ya tsotsa ya tsotsa ya lasa ya lasa, ya shafe bakinsa. Ice da buɗa ta buɗa, ya kama harshen ta ya tsotsa ya tsotsa. Aisha ta ce ma'aiki mu matan ka ma ba kai mana wani. Ce Aisha tsaya, na je aljanna, na ji ƙanshin aljanna, na ji daɗin aljanna, na da nan duniya wallahi duk duniya in na so in ji aljanna ko in ci abincin aljanna ba inda nake samu sai a bakin Fadima.
La ilaha illallah. Allah ka tarfa mana albarkacinta.
Wallahi duk da na tsotsi bakin ta abincin aljanna nake ci.
La ilaha illallah.
Shi yasa wata ran sai in ce muku Allah na waye gari Allah ya ci da ni ya sha da ni, gidan Fadima nake zuwa in je in ci abincin koshi na aljanna.
Allahu akbar.
Ka ji a bakin sai da Fadima.
Albarkacin Fatima ya Allah.
To haka gidan manzon Allah yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wata ran dai za mu tarihi sai da Fadima tun haihuwarta, ka ji yadda ma haihuwar take da karamarta har zuwa girmanta. Dan ka san matsayinta kala kala ne, akwai matsayinta a gun annabawa, akwai a gun Allah, akwai a gun mala'iku, akwai a gun annabi Muhammad, akwai a gun sahabbai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowanne daraja kuma in ka ji zaka ɗanɗana. Sannan akwai darajarta a cikin alkiyama, a tashin alkiyamar akwai darajarta. Ita ce mace ta farko mai zama da Allah a ran alkiyama al'arshin Allah, ita ce ta farko, babanta shine na biyu annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tana da magana da yawa ƙwarai da gaske.
Allah mun gode.
To a ƙarshe manzo Allah ya kewaye cikin aljannar dai a taƙaice.
Allah ka ba mu da manzon
To yanzu ya zo duniya, duk mun yanki ya guda duniya dan a faɗi darajarsa kuma ta duniya. Yanzu wannan tana daga cikin darajar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ina daga cikin daraja ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan darajar tasa ita ce ƙoƙoluwar daraja wacce har yanzu wallahi tallahi ba gano wannan darajar ba. Ga ta zan faɗa yanzu. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ma wata irin hidima mai girma wanda ba kowa Allah iwa ba, kuma kai ma da kaji ta za ka yi ta tunani a kanta.
Sallallahu
Lokacin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zai wafati, sai kirawo sai dai Ali ce, ya Aliyu, kai kadai ne za ka wanki jikina in ne wafati, kada wanda ya taba jikina sai kai. Halal ɗan Abbas da Kusamu ɗan Abbas da Abdullahi ɗan Abbas, wa'annan da Abbas su rinka riƙe jikina yan wankan, su juya ni nan ka wanke, su juya ni nan ka wanke. Shukuranu maula Rasulullahi da Haula da Zaidu bin Sabit, sakataren manzon Allah, wayannan su taya ku gun zuba ruwa.
Sallallahu alaihi wasallam. Alaihi salam.
Idan Fatima ta ce sai ta yi mun wanka, kan kuwa na ta ku ƙyale ta. Idan Hassan da Husaini sun zo sun ce sai sun yi, a ƙyale su su yi mun. Shi yasa da aka zo wankan manzo Allah, an ka ɗauki babun wafati na ma'aiki, rawani aka yi, kowa rufe idan sai haka, ba buɗewa. To aka makanci ko ba mai buɗe ma, in yana nan zai ce buɗe idan, sai ka buɗe. To haka aka yi wankan a cikin duhu, kowa ya rufe fuskarsa. To a ƙarshe ma'aiki ke cewa, to in kun wanke ni, ku sa mun likafani na, ku yi idraji na, ku nannaɗe ni, sai ku je gado na ku aje ni, duk ku fita. Allah da kansa zai zo yi mun sallah. Allah shi ake wa sallah, yau zai zo yi annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To waya shi Allah zai yi manzon Allah sallah, ya za a yi ta ne sallar? To Allah yana nuna mana girman ma'aiki, wallahi mu kiyaye ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah mun gode.
Duk wanda ka gani ya alwala ya ji ya durƙusawa yake bauta?
Allah.
To shi kuma Allah yau zo zai yi wa annabi Muhammadu sallah, shi kuma da kansa, shi da ake wa yau zai yi ta shi ma.
La ilaha illallah.
To ya sallah Allah take da annabi Muhammadu? To Allah yana ta nuna mana girman manzon Allah.
Alaihi salatu wasallam.
Duk wanda bai riƙe ma'aiki ba ya asara, ya lalace.
Ko wane ko dan wane.
Wallahi rayuwarsa gaba ɗaya ta banza ce.
Wallahi ko dan wane.
To kaji ce, sannan idan Allah ya mun sallah, mala'iku za Jibril zai zo da runduna, Mika'il zo da tasa, duk su yi mun sallah, sa Annabi Ibrahim, annaba za su zo su kuma ku zo ku za ku dabbobi da tsuntsaye sun danno Madina, ku ƙyale su. Ya ma'aiki, to waye liman? Ce ya ba liman a sallata, ba liman, kowa liman ɗin kansa ne. Ka san shi ba sa ake cewa Allahu akbar ko kai Allahumma aghfir lahu, a'a, sai dai ka nemi gafararsa, shi Allah ya gafarta masa ai tuni Allah ya gafarta masa. Shi ba irin sallan mu ake ma ba ai. To ka ji fa, yanzu me wannan darajar, me za ka gaya masa? Me kuma ake buƙata?
Babu.
Ko da Allah akwai wani abu a nan?
Wallahi babu.
To duk wani girma da daraja Allah ya dunkule ya bai manzon Allah shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ka mu da manzon Allah. Allah
To wannan tana daga cikin darajar ma'aiki.
Allah ka mu da manzon Allah. Mu so annabi kawai, mu riƙe annabi kawai, duk wuya duk rintsi mu tsaya annabi. Da arzikin da zaka nema in babu manzon Allah a cikinsa, talauci da san manzon Allah ya fi wannan arziki. Haka dukkan gida, duk girmansa, duk ƙasaitarsa, duk adansa, gidan nan in dai babu manzan Allah a cikin gidan, babu son manzan Allah a cikin wannan gida, gidan bukka da son manzan Allah ya fi wannan gida daraja. Allah ka bar mu da manzan Allah. Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode.